Ce ka ce.
Asali da Wazirin Adamawa ya yi diran mikiya game da hali da yanayi da aka afka cikin matsalolin tsaro a Filato da cewa duk laifi ne na shugaba Tinubu. Shi shugaba Tinubu ne akan gashi yana tabbatar da dokar ta ɓaci a karkar samar da cimaka a wannan ƙasa. Ta daga bare barin barna kuwa APC Barna da take faɗiwa shugaba Tinubu cewa akuli ya canza Kashim Shettima a matsayin mataimakin shugaban ƙasa.
Sa'o'i kaɗan da aka ji ɗaya daga cikin 'yan kwamitin amintattu na jam'iyyar adawa ta PDP Bodejo yana mai fitar birtin fadawa Alhaji Atiku Abubakar na jam'iyyar adawa ta PDP cewa duk da faɗi tashin ganin an gangame wuri guda da yake yi, hakan dai ba zai sanya a sake bashi taka takarar shugabancin ƙasa a shekarar 2027 ba. Sai dai can kuwa shi jigon jam'iyyar PDP Dele Momodu ne aka ji balle yana tabbatar da gazawar gwamnatin shugaba Bola Ahmad Tinubu. Yana mai karar shi ya sanya ma da duk suka kidime da ganin cewa tawagar wasu daga cikin 'yan jam'iyyun adawar da suka kai wa tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ziyara. Tawagar 'ya'yan jam'iyyar APC suka fara zariya zuwa gidan tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari.
Ganin ke Madagas da ke kashe kasan gwamnonin jam'iyyar PDP da suka ce ba za su shiga wata haɗaka ba ya sanya kari ba Wazir Adamawa Atiku Abubakar sun bara. Suna tabbatar da cewa bambankiya ne da bugun iska gwamnonin suke. Asalin da tuni Gabriel Suswam ya bile na tabbatar da cewa a fa zahirin gaskiya 'yan Najeriya sun riga sun dawo daga rake jam'iyyar PDP.
Duk da saka dokar ta ɓaci da kuma karɓe mukamin shugabancin gwamna Simi Fubara Jariba, sai kuma hakan bai hana an ji majalisar wakilan tarayyar Najeriya a wannan rana ƙarƙashin jagorancin Dr. Abbas Tajuddin ta kafa wani kwamitin mutane 21 da ta ce su ne za su riƙa saka idanu akan yadda ake tafiyar da jagorancin Jariba din a demokradiyyance. Yanda can kuwa shi tsohon ministan wutar lantarki na tarayyar Najeriya Solomon Mande aka je na ihun bayan harin tabbatar da dalilan da ya sanya ya kasa rubuta takardar shaida lokacin da jami'an hukumar yaƙi da caci da rashawa suka ta tsaye suna jefa masa tambayoyi.
Waɗannan da sauransu duk a cikin shirin An Ce Ka Ce wannan rana, wanda ni Ali Sami Mego tare da
Abdullahi Sama'ila ne riga
za mu gabatar muku. A yi sauraro lafiya. Masaro, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Sannu mu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na An Ce Kace. Shirin Talata na 3883 tuntun. Kafin farfarin fara fitikin fafura cikin shirin na wannan rana, zaman raɓe gefe domin taya mu kanmu da ɗimbin masu sauraron rediyo Nagarta. Da madadin hukumar gudanarwar gidan rediyo Nagartan muke faɗi wa masu albishir da cewa gidan rediyo Nagarta ya cika shekaru 20. Kuma idan Allah ya kai mu 27 ga watan Afrilun nan za mu gudanar da shagali na bikin cikan Nagartar shekaru 20 harabar Nagartar da ke Katabu Maraba Jos Kaduna na za a ga jigajigai a wannan ƙasa. Game da shugaban gidan rediyo Nagarta Nasir Yakubu Birnin Yero da ƙarin haske game da abin da zai wakana.
Ba raɗe-raɗi ba ne, gaskiyan al'amari ne. Akwai gagarumin taro da gidan rediyon Nagarta zai yi domin murnar cika shekaru 20 da kafuwa. Kuma mun so a yi wannan taro tun watan Fabrairu, saboda 25 ga wannan watan ne gidan rediyon ya cika shekaru 20. Amma saboda karatowar azumi da kuma bukukuwan sallah muka daga, muka ci gaba da shirye-shirye. Kuma wannan gagarumin taro in Allah da zai wakana ranar Lahadi 27 ga wannan watan tun daga ƙarfe 9 na safiya zuwa 12 na rana. Gayyatar ya hada da masu sauraron mu da kuma waɗanda muka gayyata domin karrama su. Akwai manya-manyan 'yan Najeriya, gwamnoni ne, tsoffin gwamnoni ne, tsoffin 'yan majalisu, har da ministoci, tsoffin ministoci, da dukkanin wanda muka ga cewa sun taimaka wa al'ummarsu, muna tare da su tun kafuwan gidan rediyon Nagarta baya shekaru 20 baya har ya zuwa waɗanda suka taimaka wa Nagarta ta kafu da kafanta tun daga ranar da aka Har da waɗanda suka ma kwanta dama, domin akwai gagarumin award da za mu bayar, wato karramawa na marigayi Alhaji Ahmadu Cancangi da kuma shi kanshi mai gidan Janar Ali Muhammad Gusau. Akwai gagarumin karrama shi da za mu yi na ganin irin ƙoƙari da ya yi na kafa wannan gidan rediyo mai zaman kanshi, ganin cewa yanzu kafafen yaɗa labarai ba kowanne ma yake iya ma a ji motsin shi ba, amma da ikon Allah da ƙarfin Allah da goyon baya da gudunmawa da ya ba da a gidan rediyon ya kafu, kuma ana ci gaba da ayyuka kamar yadda ya kamata. Saboda haka nan wannan taro zai taho ranar Lahadi ne insha Allah 27 ga wannan watan, kuma za mu karrama al'umma da dama a cikin su, kamar da ce akwai tsofaffin gwamnoni, akwai gwamnoni masu ci yanzu, akwai mai martaba Sarkin Zazzau, Ambassador Ahmad Nuhu Bamalli, da kuma dai wasu gagarumin 'yan ƙasa wanda yake sun taimakawa al'ummarsu da kuma taimaka mana mu gidan rediyo Nagarta, da ƙungiyoyin da suke tallafa ma gidan rediyo Nagarta, musamman ƙungiyar Tamburan Arewa da ƙungiyar kiran waya da ma ƙungiyoyin da suke hada-hada da hulɗoɗi da kafin yaɗa labarai a jihar Kano, duka muna gayyatar su. Kuma insha Allahu za a yi wannan gagarumin taro a nan cikin gidan rediyo Nagarta ne. Saboda haka nan ba riɗi-riɗi ba ne, kuma wannan abu zai kasance da yarda Allah. Sai dai muna fata mutane za a yi mana adalci ganin cewa abun yana da yawa. Don haka nan muna fatan za a zo wannan taro lafiya a kuma koma lafiya. Ba manyan baƙin mu Allah kawo mana su lafiya, a yi abin da ya kamata, sannan kuma a tashi lafiya. Da wannan nake cewa insha Allahu ana gayyatar da masu sauraron da wanda manya-manyan baƙin mu da aka gayyata wanda za a karrama insha Allahu a wannan rana.
Shugaban gidan rediyo Nagarta Nasir Yakubu Birniyar kenan yake tsokaci da tambi a madadin hukumar gudanarwar gidan rediyo Nagarta. Na biki da zai gudana na cikan Nagarta Rediyo shekaru 20 da kafuwan da za a yi shaharaban gidan rediyo da ke Katabu Mararrabar Jos Kaduna. Sai dai idan muka yi tsiriri da tsinke cikin dandamalin siyasa da jagoranci a Najeriya, shugaba Tinubu na dakan gashe na ba da umarni cewa marmaza fa dakaru su ba zama Filato domin tabbatar da daƙile dukkanin barazanar tsaro da ke kai ka a Filatan, su kuma tabbatar da cewa an daƙile matsalolin tsaron nan ba tare da sani ko sabo ba. Fadar shugaban kasa ta ce ba za ta lamunci duk wani yunkuri na salwantar da rayukan al'ummar Najeriya haka siddan ba. A daka dukkanin masu ruwa da tsakiyar harkokin tsaron. Shugaba Tinubu ya ce su tabbatar da garcewa sun daƙile matsalolin tsaron da yanzu haka ake fama da shi a Filatan. Daga shirin Peter Obi Labour Party na ziyara zuwa jihar Abia kuwa, rahotanni ne ke nunar da cewa Peter Obin ya janye wannan ziyara. Biyo bayan hargowa da madai shiri na tada tashin tashin nan da ake a siyasance a jihar ta Abia. Da coci dai ba zai sanadiyan salwantar rayukan al'umma ba ko ta da hargitsi. A daka dolen dole zai jaye wannan yunkuri nashi tun da alkalima na nunar da cewa gwamnan jihar Abia yana shirin tattare nashi nashi daga jam'iyyar shi zuwa wata jam'iyya. Da dama dai Peter Obi ya ce ziyara ce na shirin gudanarwa a jihohi da daman gaske ciki da Fulatan da aka samu tashin tashina da ya sanadiyar salwantar rayuka. A game da fafutukan majalisun ƙananan hukumomi da ƙungiyar ma'aikatan ƙananan hukumomi na ganin sun tada tambutsai gaban kuliya tsakaninsu da gwamnonin da ma dai gwamnatin tarayya ne da ya rahotanni kenan da cewa kotun da ta shirya sauraron wannan shari'a dai ta ɗage sauraren shari'a zuwa 29 ga watan Mayu. Da cewa ta dai da cewa mashari'a in yan eko dai lokacin ne za a zo a tire dukkanin hujjoji a fara tattaunawa akan wannan batu. Ta kuwa gefe guda jagoran jam'iyyar PDP da Boki Bowa Matane da aka hange shi yana sukan lamirin kai kawo da ake na rikita ta rikita kan kujerar sakataren jam'iyyar PDP. Da coci dai matsayi da ƙungiyar gwamnonin jam'iyyar PDP suka ɗauka fa ya kamata su janye fafutukan da suke na ganin sun kakaba Sunday Ude Okoye a matsayin sakataren jam'iyyar PDP domin samun maslaha. A coci dai za a ci gaba da samun turka-turka ne domin ɓangaren Anyanwu ba zai lamunci dukkanin wannan yunkuri ba. Da ƙarshen ƙarshe dai za a yi ta rigabzance da ba za ta haifarwa da Najeriya ɗa mai ido ba. Daga jihar Rivers ɗin da kan toma ke ci gaba da kanta marike madafin iko, an hangi gwamna Sim Fubara na jihar ne dai ya bulla yana sukan lamirin da 'yan sanda tare ƙasar nan.
Musamman dai akan su kan lamirin yadda rundunar take kai bara ga masu yin zanga-zanga na lumana domin nuna da rashin jin daɗin su kan lamuran da ke kai kawo a jihar. Da shi dai babu dalili da hana mata ko matasa ko sauran al'umma su fita domin yin zanga-zanga ta lumana. A da ya kamata da 'yan sanda tare ƙasar nan ta ƙyale su su irin wannan zanga-zanga idan suna da muradi. To sai dai can a gefe guda maganan salwatar rayuka da ya biyo bayan rikice-rikice a jihar Filato na dai hangi Dr. Rabiu Musa Kwankwaso na NNPP ya bule na su kan lamirin abin da ya wakana. Da shi dai dukkanin waɗanda suke da ruwa da tsaki da hannu akan wannan sarƙabalbal ya fa ya kamata a tabbatar da an tattago su domin su amsa dukkanin abin da suka aikata na laifuka. Da ƙarshen ƙarshe dai gashi ya yi sanadiyar salwatar rayuka da dukiyar al'umma da daman gaske.
Sai can kuwa game da bayar da cikakkun hujjoji da aka ji tsohon ministan wutar lantarki Salaman Man yana tabbatar da duniya a wani rana dalilan da ya sanya ya gaza baiwa hukumar hana zarmiya da waƙa cika ta yi cikakken rahoto lokacin da ta tsiye shi tana jefa masa tambayoyi akan kuɗaɗen da ake zargi sun yi batan dabo a hukumarsa, wanda kuma rahoton ya tabbatar da cewa kuɗaɗen sun kai naira biliyan 33 da 'yan ɗuriya. Wanda ma aka ji Salaman Man ɗin yana mai ƙara shaida mai shari'a Omotosho na babbar kotun tarayya da ke birnin Abuja cikin wani faifan ɗauɗauka na bidiyo game da irin tambayoyi da ita hukumar ta EFCC ta yi masa, saboda tunanin kada hukumar ta EFCC ta gabatar da wasu bayanan wanda ba shine yake nufi ba. Wannan ne kuma ya sanya ita ma da aka ji kotun ta bayar da umarni a buga faifan ɗauɗauka na bidiyon da tsohon ministan wutar lantarkin Salaman ya gabatarwa da kotun domin da ya tabbatar da irin gaskiyar lamari da ya faru a lokacin da hukumar ta EFCC take jefa masa tambayoyi yake ba ta amsa saboda gudun ƙage.
Ɗan Najeriya da ya hango tsohon minista na wutar lantarkin Najeriyawa Mamman yana hiɗin fa abin da ya sanya bai yi gurutu na abin da ya sani game da zarge-zarge da EFCC suke yi mar na miliyan 33,000 da miliyan 800 ba. Layiya ce bai da ita, kuma makan ya biyo bayan sai da aka yi mara aiki a ƙasashen ƙetare ya da wannan ya sanya bai yi rubutu ba ƙyaƙyajewa da dariya. Ya ce anya, kuma gashi kun ce kun ƙwace fasfo na yi, amma kuma ya yi amfani da wani fasfo ɗin ya fice ƙasashen ƙetare domin duba lafiya. Da Najeriya da ya ce ana yin ta. A dai bayanin yadda aka yi da kuɗaɗen wutar lantarki nan domin Najeriyawa dai har yanzu irin waɗancan da mamukan kuɗaɗe yana ci masa tuwa ƙwarya domin gashi nan wutar lantarkin na ci gaba da kara kaina da kawo matsala a Najeriya Najeriyawa kiri da musu. A Najeriya ya ce, to ya ce duk bai yarda da wannan ba, bai bada a rubuce ba, to yi bayani a baka mana kawai gaban kuliya na abin da ya sani kala kus. A ƙarshen ƙarshe a gawa gari yawa yan ji ɗan Najeriya. Amma kuma menene ɗan Najeriya ya ce, Najeriya dai aka bari a kwana domin da yayi ministan ga ya ƙare kayan nan kuma yana ta gadar da mi cewa bai ja su ba. Amma dai kowa sai da aka yi kwanta ragin man bila. Hayaniya da harigido dai an ya fannin wutar lantarkin na lokacin mulkin baba. A dai ci gaba da bibiya kurum. A ƙarshen ƙarshe dai a gawa gari yawa ya Najeriyawa nasu ido ba su ci nanin ba.
Tikicen kuwa wasu daga cikin magoya bayan jam'iyyar adawa ta PDP ne a jihar Kaduna waɗanda ke da ra'ayin karɓa-karɓa a taka takarar kujerar gwamna a jihar Kaduna irin su Honorable Suleiman Usman Kotu Barnawa da aka ji balle cikin wani rana yana tabbatar da duniya ra'ayinsa game da karɓa-karɓa a kujerar gwamna a jihar Kaduna.
Ka san a ƙa'ida a adalci a siyasance, in kana so ka tsayu da kafafunka ka zama mai faɗan gaskiya wanda da jam'iyyarka da kuma al'umma masu sauraron ka za su gane cewa wannan yana magana ne domin ci gaban jam'iyyarsa da ci gaban al'ummar jihar Kaduna. A matsayina na ɗan jam'iyyar PDP, a yau zan ba jam'iyya ta shawara a zaɓe da ke tafi na 2027 abin da ya kamata ta yi, ta tsaya ta karatun fata natsu. Mu muna faɗa ne a matsayinmu na 'ya'ya na halaliyan jam'iyyar PDP cewa takara mai zuwa ta duba tsakanin zone 2 da zone 3 ta ga waye dace a ba takara domin a kai gaci. Domin idan ka buga lissafin siyasa, ka san siyasan 2027 an fara ta tun yanzu, to zaka ga cewa yawancin gwamnonin da suka yi gwamna a Kaduna tun daga 1999 zuwa yau duk daga zone 1 ne, Sai kuma zone 2 bai wuci mutum ɗaya ba, shi ma sai dai idan ya dawo ya ce ya zama ɗan zone 2 ɗin, amma yawanci zaka ji 'yan Zaria ne, 'yan Zaria, 'yan Zaria. To a nan Kaduna Central zone 2 ko kuma zone 3, waɗannan mutanen su ma 'ya'ya ne kuma suna buƙatan yau a ce nasu ya zama gamna a jihar Kaduna.
To amma kotu a waɗannan shiyoyi da kake magana ya kamata a samar da ɗan takarar kujerar gwamna inuwar jam'iyyar PDP. Kana ganin a wannan yanki akwai wanda suke da suka dace su yi zawarcin wannan kujera? Akwai wanda za su iya?
A baya ba mu muka yi ta cewa a ba Right Honorable Isa Muhammad Ashir takara ba? To a yanzu kuma mu muna ba da shawara, in dai ana so a ci zaɓe, duba da yadda ya yi takarar primary so uku, takarar general election so biyu, to Allah bai bashi nasara ba, ya kamata a haƙura. Alhaji, yau idan aka kawo wani sabon ɗan takara yanzu a Kaduna Central ba akwai irin su Shehu ABG ba? Idan ka je zone 3 akwai mutane masu kishin al'umma na zone 3 da jihar Kaduna baki ɗaya, Honorable Wilson Iliya. Yanzu Wilson Iliya ya kamata a ce ire-iren su an ba su takara, ko shi ko ire-iren su. Sai yasa muke tunanin cewa waɗannan mutanen da kake gani, idan ba a zonin takara zone 3 ko zone 2 ba, wallahi a jam'iyyar PDP akwai matsala, duba da yadda Malam Uba Sani ya kace-kace da jam'iyyar a jihar Kaduna.
Idan aka ba su takara, kana ganin za su yi samun nasara?
To ai shine nake gaya maka, ai wannan ne zai sa su gane cewa eh lalle jam'iyyar PDP a matsayin su na wa'inda suke yin jam'iyyar PDP a duk zaɓe idan ya zo. Duk in ka ga jam'iyyar PDP ta samu ƙuri'u da ta ci zaɓe, to daga zone 3 ne. To shi yasa nake cewa yanda Malam Uba Sani yanzu ya je yake janyo su a jiki, yake musu ayyuka, idan fa ba a ba su takara ba fa, to ina tabbatar maka zaɓe zai zo su zaɓi jam'iyyar APC, wanda ba fata muke ba, amma idan aka ɗauki shawarorin mu aka ba su takara, ina tabbatar maka to in zaɓe ya zo za su kada Uba Sani. Kai, na maka alkawari kafin 11 rana sun yi kace-kace, sun yi buji-buji da Malam Uba Sani a jihar Kaduna. Idan ka duba tun daga 1999, 1999 da aka dawo da demokradiyya na wannan lokacin, duk wanda aka ce yau gashi ya ci zaɓe na fidda gwani, zaka ga daga nan Kaduna Central ne ko kuma daga Zone 1, amma Zone 3 su ba 'ya'ya ba ne. Don haka su ma ya kamata a wannan karan ba su takara su gwada kwanjinsu, mu kuma daga nan Zone 2 da Zone 1 mu mara musu baya domin mu tabbatar da cewa jam'iyya ta PDP ta kai gaci a 2027.
Honorable Suleiman Usman Kotu Barna kenan lokacin da ya bulla yana tabbatar da duniya ra'ayinsa game da karɓa-karɓa na taka takarar kujerar gwamna na jam'iyyar PDP a jihar Kaduna, inda yake mai kara cewa wannan da ya shine zai kara gangame 'ya'yan jam'iyyar adawan ta PDP su kai ga matakin nasara a taka takara a shekarar 2027 da ke tafe.
To sai dai a gefe guda irin kai kawo da ake na sakin rahotannin da ake kai ka a kansu na cewa shugaba Tinubu da fada shugaban kasa na shirin girgije kujerar mataimakin shugaban kasa Kashim Shettima. Tunda wasu fullo gaba da shugaban kasan ba su ra'ayi da raɗin shi a matsayin mataimakin shugaban kasa, kuma wai akwai yiwuwar a canza shi a matsayin ɗan takarar mataimakin shugaban kasa ne. Rahotanni ya hangi jam'iyyar APC a bare barin barna ta ɓaraka wannan batu tana tabbatar da cewa ya dai kamata shugaba Tinubu ya yi dukkanin mai yiwuwa wurin tabbatar da cewa Kashim Shettima ne ya taka takara na mataimakin shugaban kasa, kar ya yi gigi da giringidishin langurgure madafin iko na Kashim Shatiman. Domin da yana da sadaukarwa da jajircewa akan aikin shi, kuma ba wata matsala aka same shi da ita ba. Cikin dai waɗanda suka halarci taron da ya fitar da wannan matsaya har da mataimakin shugaban jam'iyyar APC shi Arewa Ali Dalori, da ke cewa matsalan ba na arewa maso yammacin ƙasar nan na ba su takarar mataimakin shugaban ƙasan ba fa za ta sabu ba. Magana fa na zahiri ya kamata dai a mutunta yarjejeniyar barin Kashim Shettima riƙe madafi ko na mataimakin shugaban ƙasa, domin dai yana da biyayya kuma babu wani lokaci da ya ɗaga kara ga dukkanin tsare-tsare na gwamnatin shugaba Tinubu. A daka fulugai ne kawai ke fafutuka da girin gidishin langigin cewa sai an gurgure madafi ko na mataimakin shugaban kasan da Kashim Shatiman ke ci gaba da dafewa da a cewar APC Barnan. Za fa mu ci gaba ɗan kara cewa ba za mu lamunci dukkanin wannan yunkuri da ake ƙoƙarin yi mana ba. Sai dai can a gefe guda ƙariban Wazirin Adamawa wani dai suka bula suna nuna da rashin jin daɗin su kan matsayin gwamnonin jam'iyyar PDP, na cewa ba fa za su lamunci wata haɗaka da wata jam'iyya ba. Rahotanni kenan da cewa ƙariban na Wazirin Adamawa sun bula suna tabbatar da cewa wannan kawai magana ce da ba ta ji ba. Domin dai Wazirin Adamawa shine kawai amsa ga yunkurin da ake na turguɗe shugaba Tinubu akan madafi iko.
Domin dai babu wani wanda zai iya tunkara shugaba Tinubu a magana na zaɓe yanzu da ya rage illa Wazirin Adamawa. A daka kamata ya gwamnan na jam'iyyar PDP su canza tunani da ma dai matsaya da suka ɗauka domin tabbatar da ganin cewa an samu daidaiton da za a tsaya a buga tsari na siyasar zamani. Amma irin wannan matsaya ta saba ba zai haifar da jam'iyyar PDP da ma dai Najeriya ɗa mai ido ba.
Duk can kuwa ita majalisar wakilan tarayyar Najeriya ƙarƙashin jagorancin Dr. Abbas Tajuddin Iyan Zazzauci aka ji ta ƙaddamar da wani kwamiti mai ɗauke da mambobi guda 21 da aka ce su ne aka ɗorawa alhakin saka idanu akan yadda ake gudanar da harkokin mulki a jihar Rivers, biyo bayan kakaba dokar ta bacin da aka ji shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi wa jihar Rivers da kuma ya dakatar da gwamna Simi Fubara. Wannan da ya shine ke ƙara jaddada da irin ƙoƙari da ƙudurin majalisar dokokin ƙasar na tabbatar da tsarin mulki na gaskiya yana tafiya daidai, wanda har ma aka ji shugaban majalisar wakilan tarayyar Najeriya Dr. Abbas Tajuddin Iyan Zazzau yana tabbatar da Farfesa Julius Ihonvbere a matsayin shugaban kwamiti, yayin da ɗan majalisa Honorable Ali Isa Jesse a matsayin mataimakin shugaban kwamiti. Sauran mambobin kwamitin kuma sun hada da Honorable Ishaka Ibrahim da kuma Idris Ahmed Wase, sai kuma Honorable Ali Mukutar Betara da kuma Honorable Sada Soli da kuma Honorable James Obiodin Peleke, sai kuma Igari Waye Iduma gami da Shehu Salar Jau da sauran 'yan kwamitin da majalisar wakilan tarayyar Najeriya ta ce su ne dai ta ɗorawa alhakin saka idanu a dukkanin harkokin mulkin da ke gudana a jihar Rivers. Daga nan dai kuma sai aka ji shugaban majalisar wakilan tarayyar Najeriya Honorable Dr. Abbas Tajuddin yana mai bayyana dalilan da ya sanya aka kafa wannan kwamiti domin tabbatar da ƙara jagorancin zaman lafiya a jihar ta Rivers ne ya sanya majalisar wakilan tarayyar Najeriya ta ɗauki matakin sake tabbatar da wani kwamiti zai ƙara tabbatar da cewa majalisar wakilan tarayyar Najeriya tana bin dukkanin wani tsari da kundin tsarin mulkin tarayyar Najeriya ƙarƙashin sashi na 305. Tusire can kuwa game da ziyarar da aka hangi wata tawaga da ta haɗa da tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir Ahmad El-Rufai da suka kai wa tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ziyara, ya sanya aka ji mataimaki na musamman ga gwamna Malam Uba Sani akan haɗakar hulɗa da jama'a na jam'iyyar siyasa Malam Idris Goga ya zaburo yana goggoge dukkanin wani mara gurbin tunani da wasu suka fara yi akan ƙarfin gwamna Malam Uba Sani da jam'iyyar APC a Kaduna da ma ƙasa baki ɗaya.
Babu wani jam'iyyun siyasa da suke wani gangami na ƙoƙarin a yi haɗin gwiwa don su kada gwamnatinmu. Abin da yasa na ce maka haka shine mutum ɗaya ne kawai ke ta kumfan baki, shi wannan mai magana da ya mun fusatattun 'yan siyasa Nasiru El-Rufai. Shi kaɗai ne ke kiɗan shi yake rawan shi saboda rasa makamin ministan nan da yi, wanda kuma ba shi kaɗai na majalisa ta rejectin ba. Majalisa ta yi rejectin Stella Okotete daga jihar Delta, ta yi rejectin Sani Ɗanladi daga Taraba, sai shi ko Malam Nasiru El-Rufai daga Kaduna. Majalisa ta rejectin nasu, ba wai shi kaɗai bane. To shi dama a duk lokacin da ake buga siyasa idan yana da wata kasuwa na buƙata nashi, to haka yakan kunso wasu abubuwa ya zo ya dibarbari. To baka ga gwamnonin PDP jiya sun fito sun yi tofin alatsi ne ba, sun nesanta kansu da wannan ƙoƙarin haɗaka da yake ta surutu wani sabuwar tafiya. Mai kaji Kauran Bauchi ya ce ba su san da wannan maganan ba kuma ba za su yi ba. Ya dage yana so sai ya yi kulle-kulle ne, kuma talakawan jihar Kaduna su ma kaga sun wurgi da shi, ba su tare da shi, ba za su karɓi duk abin da ya kawo ba, saboda suna jin zafin mulkin shi wannan shekara 8 ɗin da yana gana masu hukuma na gallaza musu ta hanyar riƙa ƙarya a ce dole ɗan talaka ya samu ilimi, amma a ƙarshe mene makarantun nan ba a gyara ba, an kwakwaye kwano an bar su, kuɗaɗen makaranta an bi an ƙaƙƙara a riƙa gallaza musu. To ai talakawa ba za su yi shi ba. Sannan manyan 'yan siyasa masu ruwa da tsaki a jam'iyyu da masu faɗa aji su ma sun gano wani kaga sun faɗa ba za su yi ba. Wani haɗakan da za a yi ya zo ya sa talakawa su manta cewa gwamna Uba Sani ne ke tare da su, yana kuma ƙoƙarin kyautata masu. Shi yasa kaga yana ba dukkan masu ruwa da tsaki a matakai daban-daban a jam'iyyar APC a jihar Kaduna shawara su rungumo ababen alheri, su zo su sada wani ababen alherin da al'umma. Me ka gani jiya ɗan jarida? Baka ji tsoro a Zaria ba? Shi lamba 4 speaker tarayyar Najeriya mai girma Dr. Abbas Tajuddin malamin makaranta a idon gwamna, a gaban gwamnan kaga ya rungumo alherai bisa shawarwari da suke zama su, kaga ya zo ai ya gwangwaje mutane a karamar hukumar Zaria da ababen hawa ne. Dama ce yana ba da tallafi da wasu abubuwa iri-iri a sanadiyar shawarwari da suka zo na su yi isu-isu. Kullum mai girma gwamna na yawon nemo interventions domin a san yadda za a ciyar da wannan jihar gaba, tunda wancan mahayin gurgun makahon dokin can shi Nasiru ɗin nan da ya zo ya kawo wannan tafiya Ai mutane ba su niyan karɓa ba, sun ce suna tare da mai girma gona Uba Sani ne, suna tare da Asiwaju Tinubu a matakin ƙasa.
Amma an ga jama'a na ta tururuwa, hasali kuma ku da ke cikin gwamnati kun kasa barci saboda wannan sabuwar tafiyar da El Rufai ke jagoranta.
Babu wani mai tururuwa, mafi yawan da kake ganin suna kamar sun je sai yanka kati, ai leƙen asiri ne.
Kun firgita kenan da alama.
Ba mu firgita da kowa ba, wane wa za mu ji tsoro? Za mu je mu ji tsoron shi wancan babban yaron nashi Ɗibgau, tsohon kwamishinan kuɗin can Ɗibgau ne za mu ji tsoro? Ko wannan Jafaru na kuma Jafaru Sani ne za mu ji tsoro? Ka ɗan jarida amma ka ɓata mara. Wa muke jin tsoro? Nasiru ɗan siyasa ne. Lokacin da su Uba Sani suke gwagwarmayin siyasa, suka asasa, suka kafa siyasa a Najeriya, suka tabbatar sun kori soja, an dawo da mulkin demokaradiyya. Yar fa ina yawo da fal a hamma ta fa yana yawon neman kwangila fa. Shine zai zo ya gaya ma Uba Sani siyasa? Ga mu ga shi an riga an sa zaren za a buga siyasa in siyasa yake so a yi. Talakawa ne za su yi hukunci, za su yi alƙalanci, sun san shi maƙiyinsu ne, Uba Sani ne masoyinsu.
Mataimaki na musamman ga gwamna Malam Uba Sani akan haɗakar hulɗa da jama'a na jam'iyyar siyasa, Malam Idris Goga, lokacin da ya zaburo yana goggoge dukkanin wani gurbin tunani da wasu daga cikin 'yan jihar Kaduna suka fara yi akan ƙarfin gwamna Malam Uba Sani da jam'iyyar APC a jihar Kaduna da ma ƙasa baki ɗaya, inda aka ji Malam Idris Gogan yana ci gaba da jaddada ƙarfin gwamna Malam Uba Sani da kuma magoya bayan da yake da su a jihar Kaduna, da ya misali da irin dandazon taron jama'ar da aka hanga a birnin Zazzau lokacin da gwamna Malam Uba Sani ya kai ziyara aiki.
To sai dai can a gefe guda shi Gabriel Suswam ne dai akan gashi ya su kwano yana tabbatar da cewa da sakal. Dolen dole ne su fito fili su tabbatar da jam'iyyar PDP cewa 'yan Najeriya fa tuni suka riga suka dawo daga rakiyan jam'iyyar PDP. Domin dai sun riga sun gane cewa jam'iyyar PDP ba za ta haifar musu da ɗa mai ido ba. Tun ba dai 'yan Najeriya a cewan Gabriel Suswam sun riga sun saki cewa jam'iyyar PDP za ta ja ragaman dawo da martaba su ganin irin abin da ke ci gaba da kai kawo a jam'iyyar. Tsohon gwamnan ya ce abin takaici su ne matsalolin da ke damun jam'iyyar PDP har yanzu babu wanda aka magance shi. Shi ya sanya da yawan 'yan jam'iyyar PDP a zuciyarsu fa ba su tare da jam'iyyar PDP domin su san wahala kurum ake. Domin dai jiga-jiga jam'iyyar PDP da shugabancinta daga tarayya zuwa gunduma fa ba fafutukansu na lashe zaɓe ba ne. Illa fafutukar rikice-rikicen kawai da ake ƙara buɗewa jam'iyyar PDP da a ƙarshen kashe dai ba za ta samar da nasara ba.
To sai dai can kuwa game da faɗi tashin da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar da sauran 'ya'yan jam'iyyar adawa suke a tarayyar Najeriya don ganin cewa sun gangame guri guda tare da samar da jam'iyyar adawa guda ɗaya mai ƙarfin gasken da za ta iya tunkuɗe shugaba Tinubu a shekarar 2027, ya sanya aka ji ɗaya daga cikin 'yan kwamitin amintattu kana kuma jigon jam'iyyar PDP Bode George ya bulle yana tabbatar da Alhaji Atiku Abubakar cewa duk da irin faɗi tashin da yake na ganin cewa an gangame guri guda don samun nasarar jam'iyyar adawa a shekarar 2027, har wa yau dai ya sani cewa Alhaji Atiku Abubakar ɗin jam'iyyar PDP ba za ta sake tsaye da shi a matsayin ɗan takarar shugabancin ƙasa ba. Wannan kuma kalamai na jigon jam'iyyar PDP kana kuma ɗaya daga cikin 'yan kwamitin amintattu Bodejo ɗin na zuwa ne lokacin da ake tattauna da shi a wata kafar talabijin a birnin Abuja, inda yake mai kara da cewa idan dai ya raka baiwa Alhaji Atiku Abubakar ya sake taka takarar shugabancin ƙasa a zaɓen shekarar 2027, wannan da ya karya dukkanin wani tsarin karɓa-karɓa na jam'iyyar PDP da aka sani a baya. Saboda haka ne yake ƙara tabbatar da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar din cewa tsarin karɓa-karɓar da aka san jam'iyyar PDP da shi yana nan daram, kuma shi ne za a yi amfani da shi wajen tsaye da ɗan takarar shugabancin ƙasa na shekarar 2027 da ke tafe. Wataƙila kuma wannan da ya sanya shi ma da aka ji tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasar na jam'iyyar adawan ta PDP Dele Momodu ya balle na tabbatar da zargin sa kan gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu da ya ce ta tabbata da gazawarta ta bayyana karara. Wannan ne kuma ya sanya ma da ya suka fara faɗa tashin ganin cewa suna kai goro su kai mari wurin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, saboda suna ganin sa a matsayin bangon gishirin da za su riƙa lasa. Yana mai karaca duba da irin ziyarar da 'yan tawagar da suka hada da Alhaji Atiku Abubakar da Peter Obi da tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru Ahmad Rufa'i suka kai ziyara ga tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, ya sanya ita ma da jam'iyyar APC ta yi fargar jaji ta tashi ƙarƙashin jagorancin shugaban jam'iyyar na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya jagoranci mambobin kwamitin gudanarwa na jam'iyyar ta APC da suka kai ziyara ga tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a birnin Kaduna. Yana mai karaca kuma ziyarar da 'yan tawagar jam'iyyar APC suka kai ta zo ne jim kaɗan bayan da na jam'iyyar adawa da ake tattauna da Dele Mamadu Ne a wata kafar talabijin da ke birnin Abuja yake tabbatar da duniya cewa bai fahimci dalilan da ya sanya 'yan kwamitin amintattun na jam'iyyar APC suke ta faɗi tashi biyo bayan ganin cewa 'yan jam'iyyar adawan sun ziyarci tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari.
To sai dai koma menene tsakaninmu da masu harawa karkawar na cewa su tura saƙonni na ra'ayi da raɗin zukata, za mu karanto irin waɗannan saƙonni suna hannu. Ga Abdullahi na Riga zai yi tsakure a cikinsu.
Sako mana farko ya fara ne da cewa an ce ka ce ku ciki ta mana dan majalisar mu ta Giwa Ahmad Bijimi, ba ƙudiri ba aiki. Saƙon Almustafa Wazata, ƙaramar hukumar Giwa. Mai wannan sako ko ya ce ‘yan uwana ‘yan Najeriya, mu ƙara dagewa da addu'o'i, Boko Haram ta sake dawowa. Saƙon Abban Mubinat, kasuwar Amar Zaria. Shi kuwa Abbas Gobra Poli Zaria cewa an ce ka ce yana muku fatan alkhairi. Raba mai gwaba Danja ya ce muna ƙara tunatar da sabbin shugabannin ƙananan hukumomin jihar Katsina. Aikin talakawa suna nan suna jiran su. Hamza mai hoto tsibirin iya ya ce Nagarta Rediyo, ina muku murnar cika shekaru 20. Mai wannan sako ko ya ce ku faɗa 'yan APC Najeriya mun gaji da ke, Allah ya kai mu 2027. Sako daga Nasir Danja, jihar Katsina. Jibrin Makera Dutsen Abba Zaria ko ya ce muna cigiyar sanatan shiya ta ɗaya, shin in ya faɗa hannu na gari? To kuma dai za ku iya turo da sakonninku masu fa'ida ta wannan lamba 08085400231. Da fatan za a tsarkake bakin alƙalami kana a turo da saƙonni masu fa'ida. Muna nan muna dakon sakonninku.
To a gaida na Riga. To kuma dai menene su waɗanda aka zaɓa suke miki-miki aka mada fiko ne kamata sun ci ɗaya musu da kwanakin da su aka mada fiko. Kuma su waɗannan kwanaki ƙara zanzarewa suke a kullum kwana. Daga Talata nan sun dawo 773 kacagal. A yi ban kwana da kujeri idan ma dai da za a buga gaman katariwa biki na kudawa gida ba tsigo su kan madafi iko ba. Mutuwa ba ta zo ta an gabar ransa da ke faɗaɗa kan madafi ikon ba.
Yanzu kuwa sai dakaci Abu Muhammad Ahmad Sagir Ali Isan Fambego ɗauke da aikakkiyar rubutacciyar wasiƙar Malam Ɗan Hausa ta wannan rana.
Ahuwanku dai hauro biyawa hauro biya, hauro biyawa hauro su mai tumbin hauro na Mallam Bukar da Fatin Abu da ‘yan tayi kate a daman karatsi hauro biyawa a zurwa jabolan tuna baya suke cewa ya yi waiwai da ‘yan alaraini na yi a gili zayin da muke hauro hauro biyawa. A yanzu zaka sun yi gamgame ji urankai na santalota wari mara dandamazan ‘yan akiba. Ca suke zaɓi sankan dubun bibiya da daɗi shirin bakwai ba za su zaɓa lesassar zunkoron kurkawa zurwajen RPC a takwan limar hauro biyawa su yi mata sutayal. Wasalam, huta lafiya.
Ƙarshen aikakkiyar rubutacciyar wasiƙar Malam Ɗan Hausa ta wannan rana kenan. Nasirin Yakubu Birnin Yar kan shirye shirin na an ce ka ce sai Abu Muhammad da Ahmad Sagir Ali Isa Fambeguwa. Abdullahi Sama'ila na Riga ke fatan za tarba a wani sabon shirin na
An ce ka ce.